Rukayya Dawayya ta yi kyakkyawan bayani a kan abin da Ladin Cima ta faɗa. Masu kallon mu, ku daure ku danna mana alamar like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Rukayya Umar Santa, wacce aka fi sani da suna Rukayya Dawayya, ta yi kyakkyawan bayani akan abin da Ladin Cima ta faɗa na cewar tun da take ba a taɓa ba ta ₦20,000 ba idan an saka ta a fim. Wannan magana da Ladin Cima ta faɗa ta yamutsa hazo, inda furodusoshi da daraktocin fina-finai da suke manya a cikin Kannywood kowa yana ta tofa albarkacin bakinsa. Katsam sai ga Dawayya ita ma ta fito ta faɗi nata albarkacin bakin, inda ta yi kyakkyawan bayani da cewar a gaskiya ba a ba su kuɗi wanda ya taka kara ya karya a kan shirin fim. Domin kuwa ko su da suke hawa motoci suka kuma gina gidaje, ba wai sana'ar fim ba ce ta ba su wannan kuɗi, sai dai suna da wata sana'ar ne a gefe, inda kuma ake ba su tallace-tallace na kamfanonuwa da kuma ambassadors da ake naɗa su na waɗannan kamfanonuwa. To waɗannan ne suke ba su kuɗi. Amma ita ma tana nan akan bakanta cewar maganar da Ladin Cima ta faɗa tabbas haka take. Wani lokacin ma akan je location, iya abinci za a baka a location a yi fim a gama. Wani lokacin kuma za a iya ɗaukan ɗan wani abu a baka da bai taka kara ya karya ba. Wani lokacin kuma kuɗin mota. Kai, akwai ma matan da suke zuwa ake shirin fim da su, wanda in ka gansu kawai sai dai abin a riƙe baki. Don ko kwabo ma ba a ba su, waɗanda ake kira da 'yan wuni 15. To don haka wannan magana da Ladin Cima ta yi magana ce da take kan gaskiya, tunda ta tabbatar da cewa duk dattijan da suke cikin wannan harka ta shirin fina-finan Kannywood, to fa ba wani kuɗin kirki ake ba su ba. Wasu ma 2,000 ne, wasu kuma 3,000. Ba ita kaɗai ce ta faɗi wannan maganganu ba. Za mu kawo muku kuma abin da wasu daga cikin furodusoshin wannan masana'anta suka faɗa. Wasu sun goyi bayan Ladin Cima, wasu kuma sun mata martani, inda da dama sun faɗi kuma abubuwan da suke biya a kan shirin fim ɗinsu.